Game da zunubi, zunubi abu tsoro ne, domin shu'umancinsa shi yake lalata mutum a nan duniya, kuma shu'umancin zunubi shi yake lalata mutum a lahira. Shu'umancin zunubi shi yake tabar da mutum a nan duniya ya zama abin tausayi tun kafin ya je lahira ya haɗu da Allah. Saboda haka zunubi yana da shu'umanci, shi yasa malamai a littattafa na zurbar rakai suke yin babubuka na mai shu'umul ma'asiya. Al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala cikin Adda'u wad Dawa ko Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an dawa shabi, wanda dama ya rubuta littafin ne masu mutum da guda akan shu'umul ma'asiya, shu'umancin zunubi. Ba za ka san yaya zunubi yake da haɗari da balbalin bala'i da masifa a cikinsa ba in baka karanta wannan littafin ba. Ya yi ta kawo illolin zunubi, wa min shu'umil ma'asiya, wa min shu'umil ma'asiya, wa min shu'umil ma'asiya, yake kawo shu'umanci fiye da 70 na zunubi, matsalolin da zunubi yake haifar wa mutum, bala'i da tashin tashina da zunubi yake jefa mutum. Saboda haka lokacin da ake faɗakar da su, ake wa'azantar da su game da shu'umancin zunubin nan, su ji tsoron shu'umancin zunubinsu, su ji tsoron abin da ke gaba gare su da baya gare su na zunubi, la'allakum turhamun, dan ai muku rahama, sai su bujire, sai su kau da kai. Wannan wa'azin ko wannan gaskiyar da ake gaya musu ba sa karɓar ta su yaki da ita. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Ba wata aya daga ayoyin Ubangiji da za ta zo musu face sai sun guje. Duk wani abu da zai faru wanda ya kamata ya zame musu izina, ya ja kunnensu, ya zame musu gargaɗi, su shiga taitayinsu, da ya wuce kawai sai su ɗauka ai almara ce, wannan ba komai ba ne, ire-iren sa dama nawa sun faru, dama haka sunna rayuwa take, wata ran a shiga matsala, wata ran a fita. Ba za su ɗauka cewa zunubinsu ne ya ja musu ba, ba za su ɗauki izina ba, sai su ƙara shiga daji, sai su ƙara kaucewa. Shine wa mata ati min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Shi kuma mumini duk lokacin da ya shiga wata matsala, abin da yake fara tuhuma shine mai zunubinsa. A ina ne aka samu wannan matsala? Kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Suratu Ali Imran, duk lokacin da wata matsala ta faru, awalamma asabatkum musibatun kada asabtum mislaha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Sai ka tuhumi kanka, wai wannan matsalar daga ina ta samu asali, me ya jawo wannan abu? Sai ka bincika wani laifi kai wa Allah subhanahu wataala. Har ma magabata in suka yi wa Allah laifi, sukan shafe shekaru suna jira, suna zaman jira. In wata matsala ta faru su ce ya ruwa, dama sun san za a rina, dama sun san wannan matsalar za ta faru. Akwai wanda daga cikin magabata da ya yi wani laifi, ya zauna ina sauraro, ya ji a ransa cewa wannan laifin da ya ba zai taɓa haka kawai ba, saboda suna fatar Allah ya wanke su, ya ɗaure su tun a nan duniya, kan sai an je lahira a cikin wasu. Saboda haka yana zaman jira sai da ya shekara 40 ba abin da ya faru, shekara 40. Amma duk da haka ya san ina wannan abin bai wuce ba, akwai dai wani abu da zai biyo baya. To kawai sai ya shiga matsala, ya gaba da kare tattalin arziki lokaci guda. Mai arziki ne, yana cikin malamai na salaf masu arziki wanda za su karanta da ɗalibai kuma su ba shi kuɗi su taimake shi. Saboda haka lokaci ne kawai sai gamu da kare tattalin arziki, ya zama ya yi odar wato a tankoki na mai. Kawai wannan man da aka tayi jarrabarsa, sai aka samu mushen bera a ciki. Aka ba shi shawara cewa to ai wannan za a iya, inda 'yan kasuwa suke, za a iya abin nan ɗinsa. In a yau ne wa zai da? Amma su magabata ce a ai ba zai da shi, kamar da ba zai iya shan wannan man ba, to ba zai iya sayarwa wani bai sa gaba ɗaya aka je aka zubar da man, sai kuɗi ya kai, jari ya rushe. Sai ga basu suka sun hau kansa, sai ga shek a police station, sai ga shek a bayan kanta. Jarin ma bayan ya karya, kuɗin mutane ya rushe a kansa, masu kuɗi suna neman kuɗinsu, sai ga shek an ɗaure shi. Shi ne yake gaya wa iyalansa, hankalinsu ya tashi, ce kan ku damu, na san daga inda wannan matsalar take. Ni dama na san ko a daɗe ko a jima, na san wannan sai ta faru. Dama ni zaman jiran wannan nake, alhamdulillah. Shi fatansa.
Wannan Allah ya sa ya zama kafara ga zunubinsa. To saboda haka in suka saba wa Allah, suna zaman jira, sun san ko ba jima sai an waiwaye su, ko ba jima shukuncin wannan ma'asiya din sai ya waiwayo ya same su, sai ya juyo. To saboda haka, wato haka ake son mumini, wanda wannan kuma yana nuna bambancin da ke tsakanin mumini da wanda ba mumini ba, muminai da kafirai. Su muminai suna jin tsoron zunubansu, su kuma kafirai ba sa jin tsoron, domin kullum suna cikin aikata zunubi, zunubi bayan zunubi.